Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labarin namu na yau za ku ji cewa Iran ta harba makamai zuwa sansanonin sojin Amurka da ke Qatar da Iraki sakamakon har-haren da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ta. A lokaci guda kuma hallau Iran ta fitar da wani sabon makami mai haɗarin gaske da ake kira Kheibar Shekan, wanda ya karya garkuwar ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Rikicin Iran da Isra'ila na ƙara tsananta kuma duniya na fargabar abin da zai iya biyo baya. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Iran ta ɓoye sinadarin uranium ɗinta da ta tace tun kafin kai hare-haren Amurka kan cibiyoyin nukiliyar ta. Trump ya ce ya lalata duka cibiyoyin, amma hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna akasin haka. Hukumar IAEA tana neman izinin shiga bincike cibiyoyin, yayin da Rasha ke barazanar bawa Iran kyautar makamin nukiliya. A wani labarin kuma za ku ji cewa har-haren Amurka kan Iran sun janyo zanga-zangar goyon bayan Iran a ƙasashen duniya, ciki har da Amurka, Iran da Turai. Masu zanga-zanga sun soki shugaba Trump tare da cewa harin ba shi da wata hujja. Washington ta fitar da gargaɗi ga 'yan ƙasar ta kan barazana ga rayukansu a faɗin duniya. To bari mu fara da babban labarin namu, inda a jiya ne muka samu labari mai girma daga Doha, babban birnin Qatar, da kuma Baghdad da ke Iraki, na martanin ramuwar gayya da Iran ta kai kan Amurka, inda aka bayar da rahotannin fashe-fashe a kusa da sansanonin sojin Amurka. Rahotanni daga hukumomin Isra'ila na nuna cewa Iran ta harba makamai masu linzami guda shida zuwa sansanonin sojin Amurka da ke Qatar a matsayin wani martani kan har-haren da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ta a ƙarshen mako. Hukumomin Qatar sun ɗauki matakin gaggawa na dakatar da duk wata zirga-zirgar jiragen sama a cikin ƙasar, suna mai cewa wannan mataki ne na kariya daga barazanar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a yankin. Jami'an tsaron Qatar na aiki kafaɗa da kafaɗa da abokan hulɗarsu na ƙasa da ƙasa wajen tantance halin da ake ciki. Rahotanni sun nuna cewa an jiyo ƙararrakin ababen fashewa a kusa da birnin Doha. Yanzu haka Amurka da Birtaniya sun ba da umarnin gaggawa ga 'yan ƙasarsu da ke Qatar da su nemi mafaka a wuraren da ke da tsaro, kuma su guji fita waje har sai an ba da izini. Wannan harin na zuwa ne kwana biyu baya da Iran ta yi barazanar ramuwar gayya sakamakon farmakin da Amurka ta kai kan muhimman cibiyoyin nukiliyar ta na Isfahan, Natanz da kuma Fordo. Shugabannin Iran da wasu manyan jami'ai sun bayyana cewa harin na Amurka ba zai hana su ci gaba da aikinsu na nukiliya ba. Hakan na iya nuni da cewa harin da Iran ta kai Qatar, inda Amurka ke da babban sansanin soji na Al Udeid, wani mataki ne na farko a jerin har-haren da Iran za ta iya kaiwa a yankin Larabawa na Gulf. Duka wannan na faruwa ne yayin da yaƙi da ke tsakanin Iran da Isra'ila ya shiga rana ta 11, yayin da kowane ɓangare ke ci gaba da kai farmaki. Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin har-haren soja a Tehran, yayin da Iran kuma ta sake harba wasu sabbin muggan makamai masu linzami zuwa Isra'ila. A cikin wannan sabon yanayi na rikici, Iran ta fitar da sabon makami mai haɗari a tarihin wannan yaƙi, wani makami mai cin nisan zango kuma mai ɓuya a sararin samaniya wanda ake kira da Kheibar Shekan. Wannan makami na daga cikin jerin makaman ballistic da suka fi nauyi da girma a hannun Iran. Tun bayan fara wannan yaƙin da Iran ke ta fitar da sabbin makamai kala-kala. A daren da ya gabata ne aka jiyo ƙararrakin fashe-fashe da ƙararrawar gargaɗi a biranen Isra'ila. Duk da cewa garkuwar kariyar Isra'ila kama daga Iron Dome zuwa David Sling da Arrow System suna aiki, wannan sabon makami ya kutsa ta cikin su ba tare da an iya kakkaɓo shi ba. Shekaru da dama kenan Isra'ila na zuba maƙudan kuɗaɗe wajen gina matakan kariya daga hare-haren ta sama ta hanyar samar da tsarin da ake gani babu wani makami da zai iya ƙetara shi. Amma harin da ake kaiwa a wannan makon ya fallasa wani sabon rauni na garkuwar kariyar Isra'ila. Wata sanarwa da ta fito daga rundunar sojin juyin juya hali ta Iran wato IRGC, an tabbatar da cewa makamin Kheibar Shekan shine aka yi amfani da shi wajen kai wannan farmaki.
Makamin na Kheibar Shekan na daga cikin nau'i na huɗu na sabbin makaman ballistic da Iran ta ƙera. Makami ne da ke amfani da man fetur mai kauri wanda ke cin matsakaicin nisan zango. Yana iya kai farmaki a nisan fiye da kilomita 2,000 kuma yana ɗauke da abin fashewa mai nauyin kilo 1,500. Makamin yana iya tafiya mai sauri fiye da kilomita 19,500 cikin awa guda, kuma yana amfani da fasahar sarrafa kai ta hanyar tauraron ɗan adam. Haka kuma yana iya canza hanya domin samun saiti wajen kai farmaki, lamarin da ke ƙara masa ƙarfin karya duk wata garkuwar tsaro. Makamin yana aiki ne cikin mataki uku. Mataki na farko shine tashi daga ƙasa. Mataki na biyu shine tashi a tsakiyar hanya tare da taimakon injin da ke bayansa. Na uku kuma shine matakin sauka daga ƙarshe wanda ke samun jagora daga ƙananan injina masu sarrafa hanya. Yana tafe da gudun da ya haura Mach 8, wanda hakan ke nufi ya ninka saurin sauti fiye da sau 8. Duk da wannan sabuwar barazana daga Iran, sojojin Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare. Rundunar sojin Isra'ila ta IDF ta saki wani bidiyo a ranar Litinin da ke nuni da yadda suka kai farmaki kan filayen jiragen sama guda shida na Iran. A cewar IDF, wannan hari ya lalata jiragen yaƙi, helikwaftoci da kuma jiragen leƙen asiri marasa matuƙa na UAVs. Bayan har-haren da Isra'ila ta kai, masana sun nuna damuwa cewa Iran har yanzu na da dubban makamai masu linzami, ciki har da makamai masu saurin gaske da ake kira hypersonics da kuma makaman ballistics. Yayin da ake ci gaba da musayyar wuta tsakanin ɓangarorin biyu, masu sharshi na ganin cewa wannan sabon makami da Iran ta fitar zai ƙara zafafa rikicin, musamman idan ya kasance akwai ƙarin makamai irinsa da ke jiran fitowa. Rahotanni sun ce Iran na iya fitar da ƙarin makamai masu linzami waɗanda suka zarce ƙarni na huɗu na Kheibar Shekan, lamarin da ke nuna cewa wannan rikici ba zai ƙare da gaggawa ba. Yanzu haka dai duniya na ci gaba da kallon wannan rikici mai zafi tsakanin Isra'ila da Iran, yayin da ake fargabar hari na gaba zai fi na baya tsananta. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin tare da kawo muku cikakkun rahotanni. A wani labarin kuma za ku ji cewa Iran ta ɓoye uranium ɗin da ta tace a wani waje da babu wanda ya sani. Don haka abin tambayar a nan ita ce, shin ko Amurka za ta iya dakatar da Iran daga ƙera makamin nukiliya? Domin kuwa akwai wata muhimmiyar tambaya da har yanzu ba a samu amsar ta ba. Shin ina ne inda Iran ta ɓoye sinadarin uranium ɗin da ta tace? Bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin da Iran ke tace sinadarin uranium na nukiliya, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sun lalata cibiyoyin tace uranium gaba ɗaya. Sai dai hotunan taurarin ɗan adam da aka fitar bayan har-haren sun nuna wani yanayi mai rikitarwa, domin kuwa wasu sassa ne na cibiyoyin nukiliyar Iran suka lalace, amma wasu wuraren da yawa ba su samu wata matsala ba. Wannan na nuni da cewa har-haren ba za su iya daƙile shirin nukiliyar Iran gaba ɗaya ba, saɓanin yadda Trump ya bayyana. Ƙari kan al'amuran shine cewa muhimman cibiyoyin Iran na ƙarƙashin ƙasa ne sosai, kuma har yanzu babu sahihin tabbaci dangane da irin ɓarnar da aka yi a cikinsu. Kafafen yaɗa labaran Iran sun rawaito wani sabon farmaki daga Isra'ila kan wasu cibiyoyin nukiliyar, amma ba a bayyana irin ɓarnar da harin ya yi ba. Yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da tantance irin tasirin har-haren da suka kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran, har yanzu babu wanda ya san inda aka kai sinadarin uranium ɗin da Iran ta tace. Rahotanni sun nuna cewa Iran na da fiye da kilogiram 400 na uranium ɗin da aka tace zuwa matakin kashi 60 cikin 100, wato ya kusa kaiwa mataki 90 cikin 100 da ake buƙata wajen ƙera makamin nukiliya. A halin yanzu ba a san inda wannan sinadari yake ba. Jami'an Amurka, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance, sun bayyana cewa ba su san inda sinadarin uranium ɗin yake ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce wannan na iya ɗaukar kwanaki kafin a tabbatar ko Iran ta matsar da kayan aikin nukiliyarta kafin kai hare-haren na Amurka. Wasu alamomi sun nuna cewa Iran ta ɗauki matakin kariya kafin harin. Wasu hotunan tauraron ɗan Adam da aka ɗauka kwanaki kaɗan kafin kai harin sun nuna motsi da jerin gwanon wasu manyan motocin dakon kaya da dama a bakin mashigar cibiyar nukiliyar Fordo.
Daga bisani kafafen Iran sun ce an fitar da kayan nukiliyar, ciki har da uranium ɗin da aka tace, zuwa ɓoyayyun wurare masu tsaro kafin harin na Amurka. Ali Shamkhani, babban mai bawa jagoran juyin juya hali na Iran shawara, ya tabbatar da hakan a wani rubutu a dandalin sada zumunta, yana cewa ko da an lalata cibiyoyin, burin Iran na nukiliya yana nan daram. Bayan wani taron gaggawa da ya gabata, shugaban hukumar kula da makamin nukiliya ta duniya IAEA ya buƙaci a komar da masu sa ido zuwa Iran domin su tabbatar a inda kayan da aka tace suke. Shugaban hukumar IAEA Rafael Grossi ya ce a wata wasiƙa da aka tura masa daga ministan harkokin wajen Iran Dr. Abbas Araghchi a ranar 13 ga watan Yuni, an shaida masa cewa Iran ta ɗauki wasu matakai na musamman domin kare kayan aikin nukiliyarta da sinadaranta. A wasiƙar, Araghchi ya ce Iran za ta ɗauki matakai na musamman domin kare kayan aikin nukiliyarta da sinadaranta. Sai dai hukumar ta IAEA ba ta samu cikakken tabbaci kan inda Iran ta mayar da kayan ba. Baya da haka, batun ya sake ɗaukar sabon salo, musamman idan aka yi duba da alaƙar Iran da wasu ƙasashe kamar su Rasha. Gwamnatin Rasha ta fito fili ta yi Allah wadai da hare-haren Amurka da Isra'ila a yayin da ake ci gaba da samun fargaba. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a birnin Moscow a yau. Bayan ganawar, ga abin da yake cewa: Ƙarin rikice-rikice a yankin Gabas ta Tsakiya na ƙara jefa duniya cikin barazana. Halin da duniya ke ciki yanzu yana canzawa cikin sauri. Muna ganin yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙaruwa sosai. Hatta ƙasashen da ba na yankin ba sun fara shiga cikin rikicin. Wannan na jefa duniya cikin wani hatsarin gaske. Ko da yake Rasha bata ba da goyon bayan soji kai tsaye ba, wasu daga cikin jami'anta sun yi maganganu da ke nuna tsantsar matsayar ƙasar a wannan yaƙin. Mataimakin kwamitin tsaro na ƙasar Dmitry Medvedev ya yi ikirarin cewa wasu ƙasashen sun shirya tsaf don ba wa Iran kyautar makaman nukiliya don ta rama hare-haren da Amurka ta kai mata. Haka kuma ya ce Iran ba za ta fasa aikin tace uranium da shirin ƙera makamin nukiliya ba. A ɗaya ɓangaren kuma, fadar White House ta ce shugaba Donald Trump na da burin ci gaba da tattaunawar diflomasiya. Sai dai ya ƙara da cewa yana ganin ya kamata al'ummar Iran su kifar da gwamnatinsu idan har gwamnatin ta ƙi amincewa da tattaunawar kan shirinta na nukiliya. Wannan furuci daga fadar White House na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan jam'iyyar Democrat suka haɗe kai wajen sukar har-haren da Amurka ta kai. Hatta magoya bayan Trump daga ɓangaren MAGA sun fara bayyana rashin amincewarsu da wannan mataki. To yanzu haka tambayoyi na ci gaba da yawo a zukatan al'umma. Shin hare-haren Amurka sun daƙile shirye-shiryen makamin nukiliyar Iran? Sannan ina ne Iran ta ɓoye sinadarin uranium ɗin da ta tace? Kuma shin za a samu tattaunawar diflomasiya nan da kwana kusa? Za mu ci gaba da bin diddigin wannan labari. A wani labarin kuma za ku ji cewa hare-haren da Amurka ta kai wa Iran sun tayar da ƙura a faɗin duniya. Tun daga shekaran jiya dubban masu zanga-zanga suke fitowa kan tituna. Zanga-zangar ta ɓarke ne a sama da biranen Amurka guda 15 da kuma ƙasashe da dama na duniya, ciki har da Iran, Japan, Philippines, Girka da kuma Faransa. A gefe guda kuma Amurka na cikin fargaba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da gargaɗi ga duniya baki ɗaya. Ta buƙaci 'yan ƙasar Amurka da ke ko'ina a duniya da su yi hattara. Washington ta kuma ayyana cewa akwai barazana mai tsanani a cikin ƙasar Amurka, tana gargaɗi game da yiwuwar hare-hare a cikin gida. Bayan hare-haren da Amurka ta kai wa Iran, zanga-zanga ta ɓarke a fiye da birane 12 a Amurka, ciki har da Los Angeles, New York City da kuma Washington DC. Muna cikin fushi matuƙa kan hare-haren da Trump ya kai wa Iran. Wannan hari ba shi da wata hujja, ya saɓa wa kundin tsarin mulkinmu. Ya saɓa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma abin da ya fi firgita mu shine wannan lamari na iya rikidewa ya koma yaƙin duniya na uku. Haka kuma yana iya zama yaƙin nukiliya. Babu wani iko daga majalisar dokoki a kai. Muna da shugaba da ina ganin ya fita daga layi. Wannan gaba ɗaya hanya ce mara kyau. Akwai hanyoyin da za a iya bi ta hanyar sulhu, amma wannan ba ita ce hanya ba kwata-kwata.
Dubban mutane ne ɗauke da takardu da kuma tutar ƙasar Iran suka mamaye tituna tun daga shekaran jiya. A yanzu haka dai zanga-zangar ta kasance cikin lumana ne. Ana hango dakarun sojin ruwa da jami'an tsaro na ƙasa ɗauke da bindigogi da kayan kariya suna tsaye cikin shiri. Masu zanga-zangar na sa ran adadinsu zai ƙaru cikin wannan mako. Kuma ba Amurka kaɗai aka ga hakan ba. Matakin shugaba Donald Trump na shiga yaƙin ya tayar da ƙin jinin Trump a Iran. Mun zo nan ne domin mu nuna wa Amurka mai laifi ce, wacce ta karya dokokin ƙasa da ƙasa kuma ta kai hari kan ƙasarmu don neman rigima. Ba za mu ja da baya ba. Dole ne mu kasance masu ƙarfin gwiwa don fuskantar wannan mahaukacin karen kuma mu ɗauki fansa. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fito tituna a sassa daban-daban na duniya, kama daga Japan, Philippines, Pakistan zuwa Faransa, Girka da kuma Kanada. A ganina wannan abin kunya ne. Ina ganin Amurka tare da Isra'ila na ƙoƙarin ƙirƙirar amincewa daga jama'a domin su ƙaddamar da yaƙi da Iran, kamar yadda suka yi lokacin yaƙi da Iraki. Yayin da masu zanga-zanga ke sukar harin, Amurka na cikin shirin ko ta kwana. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da gargaɗi ga 'yan Amurka da ke faɗin duniya. Rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Iran ya haifar da tsaiko a zirga-zirgar jiragen sama da kuma rufe sararin samaniya a wasu sassan yankin Gabas ta Tsakiya. Ana iya fuskantar zanga-zanga da ke barazana ga 'yan Amurka da abubuwan more rayuwarsu a ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar harkokin waje ta shawarci 'yan ƙasar Amurka da ke ko'ina a duniya da su ƙara kula da lafiyarsu. Don haka Washington na tsoron cewa rikicin Iran da Isra'ila zai iya zama barazana ga lafiyar 'yan ƙasar Amurka a duniya baki ɗaya. Ma'aikatar ta ninka adadin jiragen ujila ga 'yan ƙasar da ke son su bar Isra'ila, amma ba ta amince da harin da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran a ƙarshen mako ba, wanda Tehran ta yi gargaɗin cewa zai iya haifar da sakamako mai tsanani, kuma kowace ƙasa da aka yi amfani da ita wajen kai hari daga sojojin Amurka za a ɗauke ta a matsayin ɗaya daga cikin masu kai har-haren. Don haka hukumar da ke lura da barazanar ta'addanci a Amurka ta fitar da wani sabon gargaɗi, sun bayyana cewa akwai barazana mai tsanani a cikin ƙasar. Hakanan akwai gargaɗi kan yiwuwar kutsen intanet da kuma tsagerun da ke da ra'ayoyin tashin hankali a Amurka. Yayin da Gabas ta Tsakiya ke cikin fargaba, haka ma kuma Amurka na cikin wani firgici. Ba daidai ba ne Amurka ta shiga yaƙin da ba namu ba ne. Ba yaƙinmu ba ne, to ka san me? Shin ina damuwa da makomar gobenmu? Shin ina damuwa da ƙasarmu? Tabbas ina damuwa. A ƙarshe dai ba komai ko da shugaba yana da aniyar son zaman lafiya ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Sai dai a kowanne yaƙi rayukan fararen hula ne suke kasancewa cikin asara. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.